Kenan dan gyara mun ka zo. Gyara shine wannan refondation. Kenan abinda ba bisa hanya ba ne, ba bisa ƙa'ida ba ne, ba mu sa ku bisa wannan hanya. Ƙoƙari.
A cikin wannan bidiyon za ku ga yadda shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya gaya ma 'yan asalin ƙasar Nijar zallar gaskiya akan ziyarar da ya kai ƙasar Turkiyya. Kamar yadda kuka sani, a duk lokacin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara a wata ƙasa, zai so ya gana da 'yan asalin ƙasar Nijar wanda ke zaune a wannan ƙasa. A wannan ziyara ma ta ƙasar Turkiyya, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya gana da al'ummar ƙasar Nijar wanda ke zaune a ƙasar Turkiyya, wanda karatu ya kai su da kasuwanci. A cikin wannan zama ne shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wasu maganganu masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata duk wani ɗan ƙasar Nijar ya tsaya saurare su da kunne na basira. Bayan kammala ganawa, shugaban ƙasa ya kai ziyara a manya-manyan wurare na fasaha a cikin ƙasar ta Turkiyya. Ya kai ziyara a babban ma'aikatar da ƙasar Turkiyya take ƙera jiragenta na zamani da kuma kayayyakin fasaha na sararin samaniya. Duk a cikin wannan bidiyon za ku ga wa'innan ziyarorin da kuma jawabin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ma 'yan asalin ƙasar Nijar da ke zaune a ƙasar ta Turkiyya. Wannan bidiyo na da matuƙar muhimmanci, ya kamata ku tsaya ku kalle shi daga farko har ƙarshe, kuma ku yi liking ɗin shi, ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire. Bidiyo ne wanda ya kamata a ce duk inda ɗan ƙasar Nijar yake, wanda baya cikin ƙasa da ma wanda yake cikin ƙasa, ya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Bidiyo ne wanda yana da muhimmanci a cikin ziyarar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai a ƙasar Turkiyya. Ga dai kaɗan daga abin da shugaban ƙasar ya tattauna da 'yan asalin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ke Turkiyya, sannan kuma mu kai ku ku kalli ziyarar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai a waɗannan manya-manyan kamfanoni na ƙere-ƙere na ƙasar Turkiyya.
Waɗanda sun ka ɗauki magana wannan duka, abinda sun ka kawo zancen farko matsalar takardu. Na ce to, bisa matsalar takardu muna ƙoƙarin da za mu iya yi don takardun a same su da sauƙi. Visa ne ko carte de séjour ne, sai mu tattauna da 'yan uwanmu na Turki mu gani. Me wannan zancen tun bara ɗai muke bisa kai gare shi. Abu ne da bai yiwuwa kak guda a ce ɗaya rana an samu an ciwo kanshi. Nijar da kuke gani, Nijar ma bisa iyaka, in ka shigo ba bisa kai ga ka'ida ba, baka da carte de séjour ko baka da visa, mai da ka aka yi. Tsakankan mu fa ba mu buɗe iyaka ba, ba mu kai wurin da muke buɗe iyaka wadda duk 'yan ƙasar Afirka da ko 'yan wace ƙasa ke iya shigowa su hita ba sai an tambayi takarda ba. Tunda harakar tsaro kun san da ita wannan da muke ciki. In mun ce haka za mu yi yau, gobe ban san ba in muna ganin sahe. In mun ce mu buɗe iyaka kowa ke so ya shigo, ba kowa ne mai shigowa ba ke da zowa da nuhin kirki. Cikin 100 yalla guda ko biyu kawai za ka ganin sun shigo da niyyar ƙwarai, da niyyar alheri. 98 waɗannan don su yi cuta ne. To in kun bari sun shigo haka nan cikin sakaci, wa kun kai ma ɓanna? Ƙasar ku kun kai ma ɓanna. Kenan dan gyara mun ka zo. Gyara shine wannan refondation. Kenan abinda ba bisa hanya ba ne, ba bisa ƙa'ida ba ne, ba mu sa ku bisa wannan hanya. Ƙoƙarin da za mu yi, Ministre des Affaires étrangères yana nan, kamar abin da mun ka fara ne yau da shekara 2, shine za mu ci gaba da yi, don mun san dan mine sun ka ɗauki waɗannan matakai. Su ma sun fuskanci tashin hankali fiye da shekara 40 ƙasar ga ta yi cikin fitina. To kun ga ko ƙasa ba ta ci gaba cikin fitina. Yau in akwai wanda ya san da wannan, bai hi ɗan Nijar ba. Tunda kuɗin da muke samu da dama cikin sayan makamai ne muke sa su, maimakon a sa su wani hanya da zai unhwani 'yan ƙasa gaba ɗaya. Amma mun san unhwani duka bai zowa cikin tashin hankali. In ƙasa na cikin tashin hankali, babu wani abin da za a yi. In ka ce usine za ka yi, da rana tsaka za a zuwa a sa mata bomb ta tashi. Kenan komi tashin hankali ne ke gayin ga ya kamata wagga hanya a bita, a samu a ciwo tashin hankali wannan, a ciwo kan shi, a zamna cikin kwanciyar hankali, za a iya komi. Étudiants su samu bourse, su samu accessoire cikin kwanciyar hankali. Amma in akwai tashin hankali, ANAB kuke ce mata, ina za ta zamnawa? Ba ta zamna, takardun kuma ƙonewa za su yi, ba a san ma wa a Turki, wa a Najeriya, wa a France, wa a, ko da yanzu dai ina ji babu kowa France. To kun gani ko, cikin kwanciyar hankali za a sanin wannan. Don wannan shine koko mu ta farko, a samu a ka kwanciyar hankali, kuma masu zuwa biɗa su samu su je biɗa bisa kai ga ƙa'ida, an yi takardu an ba su. Ɗan ɗalibai, étudiant, ministre na finance yana ƙoƙari don a samu a gani duk waɗansu matsaloli da mun ka sani, a samu a ciwo kansu. Amma abu ne wani lokaci sai an yi ƙididdigi, tunda mutane ba su zama ɗai. Akwai wasu kishin ƙasarsu bai bari su cuta ma ƙasarsu. Akwai wasu kuma son abin duniya, babu abin da ba su iya yi. To kaga in akwai irin waɗannan, dole sai an tattantse a samu waɗanda a ƙasar waje suna karatu ga sunan Nijar bisa kai ga ƙa'ida, wadda alhakinsu kullum zai hitowa. Wannan sai an yi shi. Zance ne da nike yi don na san abin da ya sa nike ga yin shi, don mun samu waɗansu da suna nan Yamai kwancinsu, amma sunan suna ƙasar waje suna karatu ne, tunda albashin ba guda ba ne, bourse ɗin ba guda ba ce. To ka gani wannan duk sai an tattantse shi don a samu komi ya zo daidai.
Bayan sauraron jawabin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani na ganawa da 'yan asalin ƙasar Nijar, yanzu kuma lokaci ne da za ku taho mu je mu kalli yadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara a waɗannan manya-manyan wurare na ƙere-ƙere na ƙasar Turkiyya. Kamar yadda kuke gani dai a nan, shugaban ƙasa ya sauko daga motarsa ne yana gaisuwa da manya-manyan hukumomi na wannan babban kamfani. Ga nan dai shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya shigo cikin wannan babban kamfani inda aka ba shi abubuwa na ƙere-ƙere da kuma na tarihi, shugaban ƙasar yana gani. Daga ƙarshe shugaban ƙasar ya zauna da waɗannan manya-manyan wurare da waɗannan manya-manyan shugabannin wannan babban kamfani. Daga nan ne shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya zarce wajajen da ya ga irin kayayyakin da ƙasar Turkiyya take ƙerawa, kama daga kayayyaki na yaƙi, jiragai maras matuƙi har ma da masu matuƙi. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani an kai sa inda ya ga wani babban jirgi na yaƙi irin na zamani, irin wanda manya-manyan ƙasashen duniya suke aiki tare da shi. Shugaban ƙasar yana tare da manya-manyan sojojin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, yana tare da ministan tsaro General Salifou Mody. Shugaban ƙasar ya kai ziyara wurare daban-daban a cikin wannan babban kamfani domin ganin yadda ƙasar Turkiyya take shirye-shiryen taimaka ma duniya wajen kayayyaki na zamani. Shugaban ƙasar ya ga manya-manyan kayayyaki wanda ya kamata a ce ƙasashenmu na Afirka mun mallaki irin waɗannan kayayyakin domin ƙalubalantar harkar rashin tsaro wanda muke fama da shi a cikin ƙasashenmu. Shugaban ƙasar bai tsaya daga nan ba, ya ci gaba da kai ziyara wurare daban-daban a cikin wannan shahararren kamfani wanda manya-manyan ƙasashen duniya ma suna sayan kayayyaki na yaƙi a cikin wannan kamfani na ƙasar Turkiyya. Shugaban ƙasar daga nan ya zarce ya je ya ga irin kayayyakin da manya-manyan matuƙan jiragai suke amfani da su, wanda kayayyakin ana tabbatar da cewa ko da wani abu zai iya samun jirgi, to matuƙan za su iya fita da lafiyarsu. Shugaban ƙasar daga nan fa ne ya zarce babban masallacin Juma'a na wannan gari domin sallatar sallar Juma'a a wannan rana. Idan ba za ku manta ba, shugaban ƙasar a ranar Juma'a ne ya kai ziyara, ya yi kwana na biyu a ranar Juma'a. Shugaban ƙasar ya samu sallar Juma'a a wannan babban masallaci. Bayan kammala sallar Juma'a ne shugaban ƙasar ya je ya samu ganawa da limamin wannan masallaci bayan an gudanar da addu'o'in Allah ya kare ƙasashen guda biyu. Shugaban ƙasar ya samu ganawa da wannan babban limami na wannan masallaci. Daga ƙarshe dai shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani fitowarsa ke da wuya sai matasa 'yan asalin ƙasar Turkiyya suna nan sun cika babban fili domin son ganin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Game da kusan shugaban ƙasa da amana da ƙananan yara, shugaban ƙasar bai yi wata wata ba, daga nan fa ya tsaya shugaban ƙasar suka gana da yannan yara. Yara suka yi fotuna a cikin farin ciki. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani shi ma yana cike da farin ciki da irin soyayyar da waɗannan yara suka nuna mashi. Daga nan fa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kammala wannan ziyara, ya yi bankwana da waɗannan hukumomin. Shugaban ƙasa ya dawo ƙasar Nijar, inda ya samu kyakkyawan tarbe daga hukumomin ƙasar tamu, inda zuwansa ke da wuya Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine Yana tsaye tare da manyan hukumomi suna jiran isowar ta shugaban ƙasa.
Ya dawo ƙasar tamu Jamhuriyar
Vraiment, vous avez été arrosé. Vous avez amené la pluie. La pluie qui a failli nous faire demi-tour. Ça va. Oui. Merci. Har ku so mu yi kwana. Monsieur le gouverneur, vous nous avez arrosé. Ah oui. Ok. Ah, vous êtes rentré ? Ah, ok. Ya. Le moyen de locomotion, c'est devant moi. Ya, ça va. Ya. Ya, merci. Ya. Ya. Ya, merci. Ya. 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 Ya, ça va. Ya. Ya, merci. Ok. Ça va.
Mais c'était vraiment
Ok.
Allah huta da gajiya.
Bonne soirée. Monsieur le gouverneur. Merci. Bon, ok. Merci.